Mu gyara wuri don yau sallah ce. Kenan mun zo mu gyara wuri, mu shishshirya, har yau kuma mu gyara zuciyoyinmu don mu karɓi baƙon da zai zauwa. Haka ne. Shirye-shiryen da kin ga mun zo kin tardo mu nan ga cikin aiki, cikin shara, ban ma yi tsammanin ko kuna zauwa yanzu ba. Kenan kun iske mu muna shara, muna gyaggyara wuri. A'a, to kin san ita mutuwa ba a cewa ana tsoronta, tunda duk mai rayuwa sai ya ɗanɗana mutuwa. Su sojawan da suka tahi ba gaugawa ne suka yi ba, lokaci dai ne ya yi, kwanansu ya ƙare kenan. Ita mutuwa ko kana cikin ɗakinka bisa gadonka, ka rihe ɗaki, Allah sa da kile nawa ne, in mutuwa ta zo tahiya dai ne mutum zai yi. Su da suka rigaye mu, Allah ya karɓi baƙuncinsu, Allah ya sa mu kuma da muka yi saura nan ga mu cika da imani, shine muke fata. Kuma iyalan da suka bari, Allah ya kama musu su tashi. Allah ya ba ma iyalansu haƙuri wanda suka rigaye mu. Muna roƙon su kowa ya nuna fara'ar shi ga sallah. Mun san da mun yi rishi na sojawanmu, akwai wannan cikin zukatanmu, akwai shi. Kenan muna zauwa ana yi, amma ba da yadda ake yi kullum ba, tunda wanga babban rishi ne muka yi. Kenan ko mun yi sallah muna yin ta dai ne, amma muna tuna da 'yan uwanmu da suka riga.
To, marga wo haŋ kaŋ se iri na sijira manti kala hari hinka no, iri ga hin ga ne hari hinka ma ga no iri na sijire. Hari jina nga no ga ti hunkuna manti kala zaari no kaŋ anduɲɲa me a me ra i na ka laarab ciina, laarab ciina baahunandi hinne ma ga. Zama iri ga bay kaŋ ONU za 1973, zaaro din ra no anduɲɲa wane kunjiya beero din a yadda kaŋ laarab ciino manti kala danga anduɲɲa ra sanni idduwanta no. Wo-din se no jiiri kulu hando kaŋ se i ga ne décembre kaŋ ra no iri go, a jirbi 18nta, anduɲɲa me a me borey kaŋ yaŋ ga salaŋ laarab ciine, laarabey da borey kaŋ ga laarab ciina salaŋ, i ga kula nda zaari wo-ne wo, ba kaŋ zaaro a bisa, iri hay fooyaŋ se iri mana du ga te lokaco ra, amma iri na te hunkuna, hando wane jirbi 18 ga no i ga te. Hari hinkanta mo manti kala yawyaŋ no iri du, yaw beeri yaŋ. Yaani professeur yaŋ kaŋ yaŋ ga cawandi université ra, Université Entente Internationale, kaŋ yaŋ hun Nigeria, i ga to ngey boro 15 cine. I ka nango, i ga hatta ga ka ka étudiantey cawandi da laarab ciine wane domaine iri-iri ra. Wo-din se no iri na bato wo te, iri ma du ga borey fahamandi nda hari boobo yaŋ kaŋ ga deejisinay da laarab ciina da alsilaamataray. Hunkuna wo kaŋ boŋ no iri go ga salaŋ ka ti, wo kaŋ shi'aaro danga wo kaŋ iri sambu iri wane sijiri wane wo se, nga no ga ti kaŋ Afirka a ga salaŋ laarab ciine. Sanga Afirka laabey bumbey, laarab ciina manti laarabey laabey ra hinne i go ga salaŋ. Afirka bumbo go ga salaŋ laarab ciine. Zama Afirka hunkuna da iri guna boro boobo no ga salaŋ laarab ciine. Za kaŋ laarab ciina a gonda alaaka nda addiina. Wo-din se no Afirka borey may, waani-waani borey kaŋ yaŋ alsilaama no, i ga kula nda gumo, i ga laarab ciina caw. Wo-ne wo ga ti fantiizo, wala ma ne maayo kaŋ iri daŋ iri hunkuna bato se.
Shugaban ƙasa France wanda ake ce ma Macron ya kawo muna ziyara, wanda yake wannan ziyara kuma sai mu ce ziyara ce ta gaisuwa bisa ga wato wannan jituwa da muka samu na waɗannan sojawa namu wajen 71 da suka je suka rasa rayuwarsu baya ga hari da waɗannan 'yan ta'adda suka kawo muna a can Inates. To wanga ziyara sai mu ce muna farin ciki da ita kuma muna marhaba da ita, saboda ziyara ce wadda take ta jaje, saboda ziyara ce wadda ke nuna mu cewa ita wannan France da yake tare da ita cikin haɗin gwiwa muke yaƙi da waɗannan 'yan ta'adda, yana nuna mu cewa da ita fa wannan France wato ta ji ciwon wannan abu da ya same mu, kuma ta kawo muna wato gudunmuwa. Sai mu ga cewa da wannan taimako da ita France ke kawowa, sai mu gani cewa da ya za mu yi wato an ci gaba da shi, ya za a yi kuma wannan danƙon zumunta da tsakaninmu da France an ƙarfafa shi, domin wannan yaƙi da muke yi da 'yan sunkuru, 'yan sari-ka-noke ya zamanto an ciwo kan shi.
An ci galaba bisa kan waɗannan makiya namu. Mun ga cewa da wato matasa na waɗannan ƙasashe na jerin Sahel, musamman Nijar, Burkina, Mali, suna jaje, suna wato ganin cewa da ita France wannan taimako da take kawo muna kamar wani taimako ne wanda yau bai taka kara ya karya ba, kamar wani taimako ne na munahuci. Kenan ya kamata ita waɗannan sojawa da ƙasar France a kore su gaba ɗaya a cikin ƙasashenmu. To a namu hange na kwanciyar hankali na lumana shine cewa da lallai mu san cewa da ƙasarmu tana yaƙi da waɗansu 'yan ta'adda, kamar yadda na faɗi, mutane ne 'yan sari ka noƙe waɗanda yau sun yi ƙarfi, suna da makamai sosai, suna kai muna hari kuma suna samun nasara. Kenan a cikin wannan lokaci, a cikin wannan yanayi, bai kamata a ce yau mun ɓata hulɗa da France ba, mun ɓata hulɗa da ƙasashen da ke kawo mana taimako, ko da ba mu gode ba, ko da muna ganin cewa da wannan gudunmuwa da suke kawo muna ba gudunmuwa ne ba na zuciya guda. Ya kamata ne yau mu tsaya waɗannan ƙasashe mu lallashe su. Ya kamata ne waɗannan ƙasashe yau mu kama su da hannu biyu, mu ga kan cewa da sun kama mana sosai cikin wannan yaƙi domin a ci nasara bisa kan wannan 'yan ta'adda. Amma yau a ce a kore su, idan aka kore su wa suna iya koma bayan waɗancan, tunda mun san cewa da duk lokacin da ake yaƙi ko faɗa ne ake yi, za ka ga cewa waɗansu sun shiga sun sa bakinsu, ko masu rabo ne masu kashe wuta ko masu sa wuta. Kenan a wannan hali ya kamata masu kama muna mu riƙa su da kyau. Ille abin da ya kamata a yi gargaɗi, a yi musu gargaɗi su kama mu da kyau domin mu ci nasara, amma ba a koma a yi faɗa da su ba. Idan muka yi faɗa da su, to kamar nasaru ke cewa an buɗe wani front kenan, kamar su ma mun maida su maƙiyanmu, tunda dai masoyinka in ka yi faɗa da shi ai ya zama maƙiyinka. Shi yasa muka kan cewa da ya kamata ne a lallasa, a je a hankali, domin komi hankali da natsuwa ga yin shi.
Ya bismillah, Allahu jara, jam'ina Nijar, lale maraba. Ku dawo Nijar dukai mu zamna, kishi ƙasanmu shi ne muke yi, kishi ƙasanmu shi ne muke so, aiki kuke so